A cikin garin Abuja akwai wani ƙauye wanda ake kiransa da Mararraba. Shi wannan ƙauye da ake kiransa da Mararraba yana nan a cikin garin Abuja, ƙauye ne da ke ƙunshe da al'ummomi da dama wanda suke tafiyar da harkokin kasuwancinsu na yau da kullum. A cikin wannan ƙauye na garin Abuja an samu wani asibiti wanda ya ɗauko ragamar illatawa da kuma naƙusar da matasa da suke cikin garin wannan ƙauye. Inda a cikin wannan ƙauye matasan garin suka ɗauki ragamar sai da kidney ɗinsu, ma'ana ƙodarsu, domin a ba su kuɗi kuma su je su yi sha'anin gaban rayuwarsu. Yau ta kawo ta kama a Najeriya ta kai da matasa cikin garin ƙasar na yin ƙoƙari wajen sai da wani ɓangare na jikinsu domin samun abubuwan da za su tafiyar da rayuwarsu ta yau da kullum. Abin tambaya a nan shi ne, shin wai mahukunta sun san da zaman wannan asibiti da yake siye yake sayarwa da ƙodar al'ummar jihar wannan ƙasa tasu? Kamar yadda za ku gani a nan gaba kaɗan, wasu matasa ne da suka je suka ba da ƙodarsu aka ba su kuɗi kimanin naira miliyan 1 zuwa miliyan 1.100 zuwa miliyan 1.200. Wannan wani matashi ne da za ku gani nan gaba wanda ya ba da ƙodarsa aka ba shi naira miliyan 1.200 kamar yadda yake faɗe daga bakinsa. Ku saurara ku ji shi.
We go out and talk. He told me that there is one business for town for inside Abuja wey dey do kidney harvesting. So I come tell am say they go carry my kidney go outside country abi how? Say no, na me and the person wey get
Ina zaune a gurin kasuwanci na, wani ya zo ya same ni yake ce mini akwai inda ake sai da kidney, ma'ana ƙoda, idan kana da buƙata za ka siyar. Sai nake tambayar sa kimanin naira nawa suke siyan wannan ƙoda ce guda ɗaya. Yake gaya min ana siyan duk ƙoda kimanin naira miliyan 1.100. Sai na ce masa a'a, in za a iya siya a bani kimanin naira miliyan 1.500 zan iya siyarwa. Ya ce a'a, ba za a baka naira miliyan 1.500 ba, sai dai za a baka miliyan 1.200. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne wanda suke siye da siyarwa na black market na kidney da ake siyarwa. Ma'ana akwai hukumar asibiti da kuma su masu sayar da kidney ɗin, sai kuma agent, ma'ana waɗanda suke bibiyowa, suke zuwa suke neman waɗanda za su siya. Wannan wani matashi ne wanda ya nemi a ɓoye fuskarsa, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ya je sai da kidney ɗin nashi aka ba shi naira miliyan 1 domin ya gudanar da al'amuran rayuwar shi. Shi dai wannan matashi ya bayyana cewa an tallata min yadda ake sai da ƙoda. Daga bisani na yi nazari na ce bara in je in yi tunani kafin na je na sai da ƙoda. Yahaya bayan wasu ‘yan lokuta sai ya je ya koma gurin wanda ya tallata masa wannan hajar, ya ce eh, ya yarda zai sai da ƙodar tashi. Suka tafi da shi asibitin, aka je aka auna shi, aka tabbatar da Yahaya yana cikin ƙoshin lafiya. Suka ba shi lokaci ya dawo ƙarfe 9 na dare. Aka yi masa aiki aka cire ƙoda. Suka ba shi kuɗi naira miliyan 1. Bayan an danƙa masa kuɗi, wanda ya yi masa bayanin ya karɓi naira 20,000. Shi kuma wanda ya kai shi wannan asibiti ɗin ya karɓi naira 100,000 daga hannun Yahaya. Abin da ya rage a hannun Yahaya na sai da ƙoda da ya yi, ya rage naira 870,000 da wasu ‘yan ɗoriya, kamar yadda shi Yahaya ke bayyanawa.
They now did the operation for me. So after they do it finish, they now give me 1 million. And one of the agents that take me to there took 20,000. And the boy that took me to there take 100,000. So the remaining money that they give to me, it was 780,000.
Abin nufi a nan shi ne, mahukunta suna sane da irin wannan mummunan ta'ada da ta shiga garin Abuja, ko kuma a'a, da sahalewar hukumar ake ba da dama wajen sai da irin waɗannan ɓangarori na jikin ɗan adam. Waɗannan kasuwa ta ci gaba da cin kama a cikin garin Abuja na a cikin wannan ƙauye da yake cikin garin Abuja da ake siye da siyarwa na ƙoda. Abubuwan da suka ta'azzara sa har waɗansu matasa suka gane cewa abubuwan fa sun soma yi wa matasan garin illa. Suka fitowa a shafukansu na sada zumunta suna yin bidiyo na Allah wadare da wannan asibiti na Alliance Hospital domin ƙalubalantar wannan abu. Kamar yadda wannan wani matashi ke yin bidiyo iya Allah wadai da waɗannan tsarukan da aka shigo musu da shi.
They go hear am, their own na play.
No be something now. This guy don reach 17 years old. This guy don reach 17. Carry person go comot kidney for him body. No dey be like that o. I no like e no dey be like that. No be like that normally.
To mahukunta dai, wannan ya rage gare ku da ku ɗauki tsatstsauran mataki domin kare lafiya da dukiya ta al'ummar 'yan ƙasanku. Muna addu'ar Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah kuma ya ganar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
The young man in this video is accusing Alliance Hospital of harvesting his younger brother's kidney. He claims his younger brother was a minor at the